Allahul musta'an. Assalamu alaikum. Na'am. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, muna cikin littafin Sunan Tirmidhi, sannan muna cikin abawabu tahara. Za mu tashi babi na 37, babu ma ja a fi wudu'in nabiyyi, babin da zai kawo mana hadisai da suka yi bayani akan yadda alwala annabi take. Yanzu siffa kenan, sifatu wudu'in nabiyyi, siffa alwala annabi zai kawo mana. Babu ma ja fi wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaifa kana, yaya take, yaya alwala annabi take. حدثنا هناد وقتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن أبي حية قال أبو حية يتي رأيت عليا، ناقص سيدنا علي رضي الله عنه، توضأ ياي الولا فغسل كفيه، sai wanke tafukan hannayensa, hatta an ƙahuma, har sai da ya tsabtace su, hatta an ƙahuma, har sai da ya tsabtace su. Me yake nuna anan? Malamai suka ce yana nuna anan wai wankewa ta yi kenan babu adadi. Idan ka lura, dan ya ce hatta an ƙahuma, sai ce amma akwai ruwayoyi da aka rawaito, dan ba Abu Hayyata ne kaɗai rawaito hadisi nan daga Sayyidina Ali ba. An gane, akwai ɗaliban Sayyidina Ali irin su Abdu Khair, irin su Al-Harisu, irin Sayyidina Husainu ma dan Sayyidina Ali. Su a ruwaya sai suka ce faga salahuma salasa, sai ya wanke su sau uku. Suka ce waccan ruwaya za a ɗauko sai ta fassara mana wannan ruwayar. Dan Allah ana ganewa cewa ta wanke tafukan hannaye ma sau uku za a yi, kada a yi ta kwarara ruwa, a yi ta wankewa. Dan wannan alama mai take nunawa? Hatta an ƙahu ma ko kawai ya ta wanke su, ya diba ya wanke, ya ta wankewa, ya ta wankewa, har dai su ga sun yi tsaf. Kaga babu adadi. An gane da kyau ko? To aka ce ya rawaito ta ne da ma'ana, shi Abu Hayya kenan. Amma waɗancan ruwayoyin da aka rawaito da aka samu daga ɗaliban Sayyidina Ali sun ce fagasalahu ma salasa, ya wanke tafukan hannayensa sau uku. Ita za a ɗauka ta hukunci akan wannan, za ta zama kamar fassara ce akan wannan. Kana da wannan ruwayar a ce kawai za ka yi ta wanke hannunka sai yawon ku. An gane ko? Kai ta wankewa, kai ta wankewa, a akalla ka wanke su uku. Summa madmada, sannan yayi kurkurar baki salasa, shi ma su uku. Sayyidina Ali fa yake gwada mana. Wastan shaƙa, sannan Sayyidina Ali ya shaƙa ruwa salasa su uku. Wa gasala wajahu, ya wanke fuskarsa salasa su uku. Wa zira'ihi, ya wanke zira'insa, hannayensa kenan. Kaga wannan shine kasan galalan hannu nan kenan, shine zira'i. An gane, daga nan zuwa nan gwiwar hannu ya wanke su ma su uku, salasa su uku. Wa masaha bi ra'sihi, ya wanke ya shafi kansa marratan su ɗaya, da mun shafi inganci, shafar kai su ɗaya. Sun magasala qadamaihi, sannan ya wanke digadigansa ila lakabaini, zuwa idan sawu. Ita ma akwai ruwa da tace salasa. Kaga nan ai mubahama ce. An gane, a nan wajen babu kaidi ko kurin sakakkiya ce. Ya wanke digadigansa, ƙawahuwansa kenan, zuwa idan sawayensa. An gane da kyau ko? Su ne ƙasusuwan nan da suke jikin ƙawahuwa. Ana ganewa guda biyu, iya nan ake tsayawa. Ya wanke su, an gane, kaga ba nuna mana nawa ba, shi ma akwai ruwa da ta nuna guda uku. Kuma wannan ita ce kaifiyar alwala annabi wacce tafi, wacce aka fi so da mun ko? An ce ita ce inqa'u, ita ce al-isbagu, ka cika ta irin yadda ake so. Malam yake cewa in ji Abu Hayyata, sun makama sai na Ali ya miƙe. Fa akhadha, ya ɗauki fadala tahurihi, shauran ruwan alwalan nan. Fadala shaura, tahurihi na ruwan alwala, sai ya ɗau shauran ruwan alwalan nan, fasharibahu, sai ya shanye. Wa huwa qa'imun, yana tsaye. A tsaye shi ma mas'ala ce nan. Ya halatta sha ruwa kenan a tsaye? Ya halatta. Amma akwai hadisan da suka hana. To anan ma duk malam ya tattauna su. An gane da kyau ko? Eh, cewa abin da aka fi so ka sha a zaune.
An gane? Amma malamai suka ce annabi nan ya faɗa mana, ya ce Sayyidina Ali ya ce sun maƙala, sai Sayyidina Ali ya ce ahababutu, naso an uriyakum, nuna muku kaifa kana tuhura rasulillah, yadda alwala annabi take. Wato a aikace yanzu Sayyidina Ali ya nuna mana yadda alwala annabi take a aikace. Sannan ya sha ruwan nan a tsaye, yana son ya nuna mana, an gane, annabi sallallahu alaihi wasallama shin ya taba shan ruwa a tsaye? An ce ya taba sha, dan ya nuna mana jawazi, ya halatta. Amma akwai hadisai da Imam Muslim ya rawaito da dama, wanda malamin nan a nan yayi babi shi ma na musamman, an gane, ya kawo hadisan da suka hana shan ruwa a tsaye, ya kawo hadisan da suke nuna a sha ruwa a tsaye. Kamar nan sai da ya sha ruwa a tsaye, ya nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, an gane. Can kuma akwai hadisai da suka ce kar ka sha ruwa a tsaye, idan ka sha ruwa a tsaye ma ka amayo da shi. Me yake nuna mana? Narko ko? Tunda aka ce ka zarrika ma dan yatsanka ka amayo da shi saboda laifin da kai, ya zama wannan kamar hukunci ne, kamar sakamako ne na laifin da kai ka saba ka sha ruwa a tsaye. To ala ayi halin malamai sun ce da ya halatta in an sami yanayi an sha ruwa a tsayin babu laifi, amma a sha a zaune ma sunna ne. An kiyaye da kyau ko? Kawai saboda ka yi ka bashi hakan cewa in an ya kawo sahabbai da dama da suka sha ruwa a tsayen, an gane, tare da sun ji wancan karatun, ko ba haka ba ne ko? Sannan ya kawo kuma hadisan da suka ce an hana shan ruwa a tsaye. Sai malam ya ce da ƙarshe dai za a iya cewa min babil jawazi, idan mutum ya sha ruwa a tsaye ba za ka ce yayi laifi ba, babu matsala, an gane. Amma me aka fi so? Ka sha ruwa a zaune, kamar yadda gashi sai na alanan kuru-kuru fashari ba huwa huwa qa'imu, haka ne ko? Ya shanye shauran ruwan alwala yana tsaye. Shin yanzu shanye shauran ruwan alwala shi ma sunna ne kenan? Malamai suka ce babu laifi, amma ba za a ce sunna ba ne. Ya ce za a iya cewa eh babu laifi, saboda me? Saboda ruwa ne da kai ibada da shi, ruwa ne mai albarka kenan. Na fata an gane. Sai yasa sai na Ali duk sanda ya gama alwala sa'ata ma faraga yana shanye ruwan alwala, saboda ruwa ne mai albarka. Kai ma in ya kai ba matsala. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi an Usmana, an karɓo hadisi daga sayyidina Usmana, hadisi ne ko muttafaqun alaihi, hadisin da Humrani kenan ya rawaito, Imam Bukhari ya rawaito shi cewa annabi yayi alwala gaba kowace gaba uku uku. Akwai hadisi na nan Buhari, dan Allah ana ganewa. Wa Abdullahi ibn Zaidin, da Abdullahi dan Zaidin ma shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi. Na fata an gane, Buhari da Muslim sun rawaito. Shine hadisin da muka ta kawo ko aje ma mun yi shi, Abdullahi bin Zaidin, an gane, bin Asimin ɗin nan, shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi, shi ma ya rawaito mana annabi yayi alwala ya wanke kowace gaba uku uku. Wa bana Abbasin, da Ibn Abbasin, hadisin sa Muslim ne fitar da shi. Wa Abdullahi bin Amrin, da Abdullahi dan Amru, shi ma hadisin sa Muslim ne fitar da shi. Wa Rubayyi, da Rubayyu, wa Abdullahi bin Unaisin, da Abdullahi dan Unaisin, wa Aisha ta, da Aisha radiyallahu anhum. Mutum bakwai ne wanda Imam Tirmidhi ne ya rawaito mana, duk sun fitar da wannan hadisi. Annabi yayi alwala kowace gaba uku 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 uku. Akwai guda bakwai da bai ambace su ba Imam Tirmidhi, su ma sun rawaito wannan hadisin. Ala ayyi halin malam ya ce wannan hadisi ne gashi a nan Imam Mubarakfuri duk ya kawo inda suka fitar da hadisan, an gane, duk ya kawo su kamar yadda guda bakwai nan da ainihin wato Imam Tirmidhi ya ambace su. حدثنا قتيبة وهناد قال حدثنا أبو الأحوص أنا أبي إسحاق أنا عبد خير ذكر عن علي. كنت داير رواية كنا كان أن أبو هيتكو daga Sayyidina Ali, nan kuma an Abdi Khairin, shi ma ɗalibin Sayyidina Ali ne. Ga Imam Tirmidhi zai kawo ruwayar tasa, ana ganewa? Can an Abu Hayyata, nan kuma an Abdi Khairin. Shi ya ambata mana ana Aliyin, daga Sayyidina Ali, misla hadisi Abi Hayyata. Kun ji ko? Irin hadisin Abu Hayyata, illa sai dai anna Abdi Khairin, shi Abdu Khairin qala a ruwayarsa cewa da ƙarshe kana idza faraga min tuhurihi, ya kasance Sayyidina Ali idan ya gama alwalarsa akhadha min fadli tahurihi, yakan ɗebi shauran ruwan alwalan nan bi kaffihi, da cikin tafin hannunsa, haka sai ya ɗebi shauran ruwan cikin tafin hannunsa, fasharibahu, sai ya shanye. Kaga wannan ruwa yake kenan. Ita wacce ruwa kawai ya ce sai ya ɗiba, bai gaya mana da yaya yake ɗiba mama. Amma ruwa Abdu Khairin ya ce cikin tafin hannunsa shi yake ɗiba duk sanda Sayyidina Ali ya gama alwala. Kaga kai ma kai babu laifi. An gane, kamar yadda malamai suka faɗa, sun ce ba laifi ba ne, ruwa ne ake tunanin mai albarka saboda an yi ibada da shi, sai ya ɗebi ruwan alwala, an gane, shauran cikin tafin hannu sai fashe riwahu sai ya shanye. Kaga bai ce mana wa huwa qa'imun ba, Kamar yadda Abu Hayyata ya faɗa, shi ma wancan ziyada ce ta tabbata a tsaye yake sha, amma nan bai ce mana a tsaye ba. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aliyin, hadisin Sayyidina Ali ɗin nan dai da muke ta kawo mashi, rawahu Abu Ishaq al-Hamadani. Abu Ishaq al-Hamadani ya rawaito shi an Abi Hayyata, daga Abi Hayyata, wa Abdi Khairin ma, kaji ba, da Abdi Khairin, wala Harisi, da Harisu. Kaji mutane nawa? Mutane uku duk sun rawaito shi an Aliyin, daga Sayyidina Ali. Kai wa qad rawahu ma Za'idatu, Za'idatu ma ya rawaito shi, bin Qudamata, dan Qudama, wa ghairu wahidin, ba ma shi kadai ba, shine wa ghairu wahidin, suna da yawa duk sun rawaito shi an Khalid bin Alqamata, daga Khalid dan Alqamata, su kuma daga wa? An Abdi Khairin. Khalid bin Alqamata ɗalibin Abdi Khairin ne, shi kuma Abdi Khairin ɗin ana Aliyin, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu sun rawaito, ya rawaito hadisal wudu'i bi tulihi, wannan hadisi na alwala mai tsayi, shine tun daga wanke hannaye har wanke fuska, an gane ko, har kurkurar baki, shaƙa ruwa a hanci, wanke hannaye, wanke ƙawahuwa, shine ma'ana hadisin dogon, duk ya rawaito shi. Wa hadha, inji Abu Isa at-Tirmidhi, hadisun hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun, hadisi ne muttafaqun alaihi ai. Buhari da Muslim duk sun hada rawaito shi, saboda haka hadisi ne malam hasanun sahihun. Dama mun gaya ma idan kaji Imam Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, ko dai muttafaqun alaihi, ko Buhari ne ya fitar, ko Muslim ne ya fitar. Da Allah ana ganewa, ku kiyaye wannan al'adar, ai na sha gaya muku ita. Kala ya ce warawa Shu'ba, Shu'ba ma ya rawaito hadha hadisa, wannan hadisi, an Khalid bin Alqamata, daga Khalid dan Alqamata, amma fa a khata'a, sai ya samu kuskure. Ka gani ko, ashe manyan manyan malamai suna yin kuskure mala. Shu'ba ta fa malami ne, babban malami mala, an gane, suka mahaddaci, amma kana ji da ya tashi rawaito din hadisin nan daga Khalid bin Alqamata, sai ya kuskuro fi ismihi, a sunansa, wasu mabihi, da sunan babansa, faƙala, sai ya ce Maliku bin Urfaɗata, kuma an Abdi Khairin, wanda babu. Kuna gane karatun? So yake ya ce, an gane da kyau ko, daga Khalid bin Alqamata, amma sai ya kuskure, sai ya ce daga Maliku bin Arfaɗata. Ana samun wala eh kuskure, sai ya ce an Abdi Khairin, kuna ganewa, ana Aliyin. Kala ya ce waruwiya an Abi Awana, an rawaito ma daga Abi Awanata, shi ma malami ne da ya fitar da hadisai sahihai. Ana ce ma Abu Awana fi sahihi, kamar da Imam Bukhari ya yi sahihi, kamar da Ibn Hibban ya yi sahihi, sai dai duk sahihansu ba su kai Buhari da Muslim ba. Dan Allah kuna ganewa? Amma shi ma Abu Awana babban malami ne wanda ya fitar mana da hadisai. To shi ma ya rawaito wannan hadisi an Khalid bin Alqamata, daga Khalid dan Alqamata, an Abdi Khairin, daga Abdi Khairin, an Aliyin. Qala, amma da ya zo sai ya ce shiwa shi Abu Awana, sai ya ce waruya anhu, an rawaito dai daga Shu'uba, sai ya ce an Malikin bin Urfadata misal ruwayata Shu'uba, irin ruwayar Shu'uba. Wasahihu, sahihiyar magana inji Imamu Tirmidhi, Khalid bin Alqamata ne, ba Malik bin Arfadata ba ne, kuskure ne daga Shu'uba. Kaga ana samun malamai suna yin ainihin kuskure, Allah ya datar da mu. Amma inji babban malamin mu wanda ya ita hafa Talibul Ahwazi ɗin da nake gaya muku, Muhammad bin Ali, ya ce ya ga Ahmad bin Muhammad Shakir, wani babban malami ne aka yi a Misra kafin Albani ya zo, dan yana mutuwa kuma Albani ya bayyana, don malamai ne masu taƙiƙin hadisi yan kwana-kwanan nan, ma'ana kwana-kwanan nan duk a rayuwar masu karayu. Na fatan an gane, shi a Misra aka yi shi, ya ɗau littattafan nan na kutubu sitti duk gaba ɗaya musu taƙiƙi, ma babban malamin hadisi ne wanda daga baya Allah ya bayyana da Albani, shi ma duk yayi wannan taƙiƙa taƙiƙa, an gane. Da shi kansa wannan babban malami da aka yi a Maka yanzu, wanda ake ce man Muhammad bin Ali al-Ethiopi al-Walwi, mutumin Walwale a cikin Ethiopia yake, an gane. Da yayi wancan littafi, sharhin wannan littafin da ake ce Itahafu at-Talib al-Ahwazi, ya ce ya ga Ahmad Muhammad Shakir ɗin nan yana ta ƙoƙarin waye ya kare wannan bawan Allah, wai ya kare shi uba, cewa wai kuskure, wai ba kuskure yayi ba. Ya ce manya-manyan malamai nuƙadu irin Imamu Tirmizi, irin Imamu Buhari, Imamun Nasa'i, Abu Hayyana, Abu Hatimin Razi, Imamu Ahmad, duk gaba ɗaya sun ce kuskure. Amma Ahmad Muhammad Shakir sai yake ƙoƙarin wai ya kare shi uba, ya ce abin ya ban mamaki. An gani, abin mamaki ne, waɗancan bayan Allah ba za su yi kuskure ba. Ɗirka ɗirka malamai irin waɗancan su ce shi ubata ya yi kuskure, Ya kamata ya ce Khalid bin Alqamata, ya ce Malik bin Arfadata, amma kai ka zo kai ta ƙoƙarin, ya ce kai ya zo da abun mamaki. Ya ce kai kuma ya yi ta ƙoƙarin yadda zai wai kare Shu'uba, ya ce kai waɗancan mutane kamar ba daidai su kai ba. Allah ka datar da mu. Eh, shi wannan malami ya ce ya ga abun mamaki, ya ce abun mamaki ne gaskiya, da wahala ka kuskurantar da waɗannan malaman wajen guda takwas da suka ce lalle kuskure yayi, wanda hadda Imamu gashi nan Imamu Bukhari yana ciki. An gane, Imamu Abu Dauda, Imamu Nasa'i, Ishaqu ibn Rahawayhi, Imamu Ahmad, Abu Hatim Razi. An gane, duk su ce a nan wajen Shu'ubata yayi kuskure, kai kuma ka ce zaka gyara kuskuren nan, zaka sha wahala. Dan Allah ana ganewa, ya ce zaka sha wahala. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Babu ma jaa fi nadhi ba'da alwudu'i, babin da ya zo akan bayanin yayyafe a rigidan ruwa kankani, a yayyafa, mutum ya yayyafa a gabansa, a farjinsa, a gabansa bayan yayi alwala. Wannan shi ma ya zo, sai dai hadisin bai inganta ba. Sai dai Mubarakfuri ya ce hadisin yana da ruwayoyi da yawa, don haka za mu iya cewa yana da ɗan asali, yana da tushe, in an yi ba matsala. Ina fata an gane. Amma a isnadin Imamu Tirmidhi bai inganta ba yadda ya kawo mana. Me ma'ana annadhu a nan? An ya akhudha qalilan min al-ma'i, bayan mutum ya gama alwala sai ya riki ruwa ɗan kaɗan, fa ya rushe bihi mazakirahu, sai ya yayyafa a gabansa. Ba'da al-wudu'i, bayan yayi alwala. Me hikimar yin wannan? Liyanfi anhu alwiswasa, dan ya kore wa kansa waswasi. Wato ko da ruwa ya dan ɗigo masa, ko da bawli ya dan ɗigo masa, an gane, kaga ya ƙara ɗiba ruwa ya kwarara, ya ƙara yayyafawa a gabansa, ya ƙara taimakawa kansa. Wa qad nadaha alaihi alma'a wa nadaha bihi idza rashahu alaihi, shine ma'ana kamar yadda ya zo a cikin Nihaya, yadda ya fassara mana ma'anar nadahu. حدثنا نصر بن علي الجهضمي وأحمد بن عبيد الله السليمي البصري قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة كنا أنا الحسن بن علي الهاشمي أنا عبد الرحمن الأعرج أنا أبي هريرة دقى أبي هريرة أن النبي يتي حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي جاءني جبريل، ملائكة جبريل نيزو من فقال يتي يا محمد، يا النبي محمد، إذا توضعت إذن كي الولاء فانتضح، كي ييفا أغبانك. An gane da kyau, ta hadisi ne da'ifi. Gashi nan kala Abu Isa, Abu Isa ma da bakinsa ya ce haza hadisun garibun, wannan hadisi ne rarrauna. Idan ya ce ma garibun kai tsaye kai hadisi ne rarrauna. In ya ce ma hasanun garibun, to wannan daban, hasanun din ne. Amma garibun ma ma'ana garaba a nan, wato wannan tabi'in da ya rawaito ko wannan sahabin da ya rawaito shi kadai ne ya rawaito wannan hadisin, ko wannan tabi'in shi kadai ya rawaito irin wannan lafazin, irin wannan ruwaya daga wajen wannan sahabi. Dan Allah kuna ganewa? Amma ya tabbata. Amma in ya ce ma haza hadisun garibun, to bai inganta ba. Dan Allah kuna ganewa? Anan haka ya ce ko garibun, ka ce hasanun garibun ko sahihun garibun, diyan garibun bai inganta ba. Qala Imam Tirmidhi dai ya ce wa sami'tu Muhammadan, na ji Muhammadu. Waye Muhammadu? Babban malamin sa Imam Bukhari kenan. Yace na ji babban malami na Muhammadu ya kule yana cewa Al-Hasan ibn Ali al-Hashimi, kaga Hassan bin Ali al-Hashimi munkarul hadisi, hadisin sa munkari ne, ba a karɓa hadisin sa. Duk sanda ya rawaito hadisi shi wannan bawan Allah munkari ne, an gane, dan shi da'ifi ne, sai kuma ya saba wa masu ƙwaƙwalwa. Ina fata an gane. Wa fil babi, inji Imam Tirmidhi ya ce a cikin wannan babi an Abil Hakami, an rawaito hadisi daga Abil Hakam, wa Sufyana da Sufyana, wa Ibn Abbas da Ibn Abbas, wa Zaid da Zaid bin Harisata, wa Abi Sa'id al-Khudri da Abi Sa'id al-Khudri. Waɗannan su ne sahabban da suka rawaito irin kwatankwacin wannan hadisi. Amma duk a ruwayar su akwai me? Akwai rauni. An gane, duk a ruwayoyin su akwai rauni. Sai dai cewa itin da an samu sahabatu aƙalla kaji Abul Hakam ko Ibn Abbasin, Zaid bin Harisata, Abu Sa'id al-Khudri ko, an gane, gashi shi kuma me ga ainihin wato Abu Huraira, haka sai a ce akalla yana da asali hadisin, yana da tushe. An gane, ya ce za a iya amfani da shi kamar yadda malamai suka faɗa. Yace wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce Sufyan bin al-Hakam, wasu kuma suka ce au al-Hakam bin Sufyana. Kaga wa tarabu, sun yi ittirabi kenan fi hadha al-hadith, a wannan hadisi. Wasu ce Sufyan bin al-Hakam, wasu ce al-Hakam bin Sufyana. An samu ittirabi, ai ma'ana bayan illar hadisin, bayan hadisi yana da illa, an ƙara samun wata illa ta biyu da take sa hadisi a illa tashi ittirabi.
A wajen ruwayarsa wani ya ce Hakam ake nufi, wani ya ce a'a bin Sufyanu, wani ya ce Sufyanu bin al-Hakam. An samu ainihin rikici, an gane da kyau ko, wajen sunan shi kansa wannan sahabi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Amma malam ya ce fa hadisul babi, in ji Mubarakfuri ya ce hadisin babun nan da'ifun, da'ifi ne. Wa fil babi, amma a wannan babi a hadisu akwai hadisai da aka rawaito adidatun masu yawa ko majmu'uha, idan ka tattara su gaba ɗaya, ta yadullu ala anna lahu asala, hadisin yana da asali, hadisin yana da asali, babu laifi mala. Waɗansu sun ce ma hatta ainihin shi kansa itirabin da babban malamin nan namu Imamu Tirmidhi yake faɗe, in ji Mubarakfuri ya ce gaskiya ba shi da itirabi. Ina fata an gane, ba a sami ittirabi ba tunda akan sunan mutum ɗaya ne sai a ce ittirabi, babu ittirabi tunda akan sunan mutum ɗaya ne kuma ruwaya ce ta daban ta wani ɓangare ƙwaya ɗaya. Hadisi ne wanda za a iya cewa mafi karanci za a iya inganta shi bi majmu'i turuqi. Babu laifi idan ka yi alwala dan ka kore wa kanka waswasi, ka ɗebo ruwa cikin tafin hannunka ka ƙara yayyafawa a gaban ka, babu matsala. Babu ma ja'a, babun da ya zo fi isbagil wudu'i, wajen cika alwala. Al-isbagu, ma ma'anar isbagu? Suka ce al-itmamu wal ikmalu. Dan wa qad asbaga, can Allah yana cewa me ayan nan ta alqur'ani ko, wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batinatan. Asabaga ay akamala ay atamma, Allah ya cika ni'imarsa a gare ku. An gane, ni'ima take ta zahira da ni'ima take bayyananniya da ni'ima take boyayya. Saboda kalmar isbagi alwala, duk sanda ga an ce al-isbagu cikawa, yanzu ka ringa yin uku uku maimakon ka ringa yin ɗaiɗai, maimakon ka ringa yin biyu. An gane, suka ce min haisul kammu wa min haisul kaifu. Min haisul kammu, ka ringa cika alwala wajen ɓangaren adadi, alkammu kenan. An gane, kowanne an ce uku uku, kamar yanzu yadda muka rawaito, yadda sai na rawaito mana. Wa min haisul kaifu, yaya kaifiya, yaya aka ji yadda annabi yake alwala, kamar ya ɗebo ruwa cikin tafin hannu ko da shi yake guntsa ya kurkura, ya guntsa rabi ya kurkura, sannan ya me, sannan akwai rabi ko ya bashi, kaga kaifiya kenan. Sai kuma ya shaƙa rabin ya face da hannun hagunsa, kaifiya kenan. Ka rinka bin irin wannan kaifiyar. An gane, kaifiya wajen shafar kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama kaifiyar yadda yake alwala, yana shafar kai, yakan sa hannayensa guda biyu, an gane, daga magabacin kansa ya tafi da hannunsa haka izuwa ƙeya, sannan ya dawo da shi inda ya fara. Min haisul kaifi kenan, kaifiya kenan. Kar kai alwala kawai kai haka, ba mun ce ta yi ba, amma kuma min haisul kaifi kai kaifiyar yadda annabi yake yi, to duk baka samu isbagi a nan ba. Ina fata an gane, duk baka isbagi ba ko kuma baka yi ihsani ba. Kamar da zaka zo tarawa an ce fa ahsanal wudu'a, yayi alwala mai kyau, ko fa asbagal wudu'a, yayi alwala cikakkiya. Dan Allah kuna ganewa, min haisul kam wal kaifu, ana buƙatar alwalarka ta zamo ɓangaren adadi da ɓangaren kaifiya irin ta annabi. In kai wannan shine ka sami isbagi, shine zaka sami yanzu ladan da za a faɗa yanzu a hadisin nan. حدثنا علي بن حجر أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة، دقى أبي هريرة إسنادي نمي كم ولا حديثي صحيحي wannan. أن رسول الله ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce ala adullukum, kuna son in nusatar da ku, ala ma yamhu Allahu bihil khataya, akan abin da Allah yake share kurakurai da shi, yake tafiyar da zunubai. Kuna son in nusatar da ku aikata wani aiki da in kun aikata wannan aikin Allah sai ya tafiyar muku da zunubanku? Al khataya suka ce jam'i ne na khadi'atu. An gane ko? Amma wannan jam'i da aka yi mar a larabci suka ce nadiri ne. Tunda in ka ce al khati'atu, a ka'idar duk kalmar da ta zo da ainihin khati'a, irin su khati'a ta zo da ta, to ba a yi mata jam'u takasiri. An gane, jam'ul mu'annas salima ake mata, sai a ce al khati'atu. Ai kaji ana faɗi ko? Yanzu mun ce al khati'atu, ai kana jin wata an ce al khati'atu, to shine daidai. Amma nan sai aka ce al khataya, ya bambanta da ka'ida ko bai bambanta da ka'ida ba? An gane, ma'ana ka kiyaye dan gaba, dukkan kalma da ta zo ta larabci aka ce ta ta kare da ta, to ka'ida in za a yi mata jam'i ne mata jam'ul mu'annas salimu ne.
Sai ka share wannan tar, sai ka kankare wannan ta din, sai ka zabga ma alif da ta, sai ya zama jam'ul muannas salimi. Hadi'atun. An gane ka share wannan mai yar din, yar za ka share, kamar Fadimatu, sai ka share wannan tar, sai ka zabga alif, sai ka sa ta, sai ka ce Fadimatu, Aisha tu. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Dalahatu, hatta Dalhatu yanzu. Dalhatu ba namiji ba ne, amma an tashi yi jam'i jam'ul muannas salima za a yi mara. Saboda me? Saboda waccan ka'idar ta cewa Dalhatu akwai me? Akwai ta a tare da shi. An gane? To amma ana samun nadirai, ana samun sunaye nadirai wanda sun zo da ta, amma kuma ana yi musu jam'ul me? Jam'ul takasiri ne, ba jam'ul muannas salima ba, kamar hadi'atun ɗin nan. Gashi an ce hadaya, kamar shatu, ku kiyaye. Shatu ba akwai ta ba, amma sai a ce shiyahu. Ba za ka ce shatatun ba ko shaton, shatatun, shiyahu za ka ce. Na fata an gane ko? Da shauran ire-iren su, ina jin sun kai uku, sun kai biyar, irin waɗannan kalmomin wanda jam'in su ana koma a yi musu jam'ul takasiri ne, ba a yi musu jam'ul mu'annas salimi, irin su ummatu. Na tuna wata kalmar ma, sai ka ce umamu, ummatu, ba yi na ta ba, to jam'in sai ka ce umamu. Na fata an gane. To iri irin su suna nan, su ne irin wannan hadiyatu, alhadaya, kurakurai. An gane? Maimakon a ce alhadiyatu, ana kiyaye karatun da kyau. Ala adullukum, kuna son nusatar da ku, ala ma yamhu Allahu bi la khataya, akan abin da wani aiki da in kun yi shi Allah yana kankare kurakurai, wa yarfa'u bihi darajati, Allah yana daga darajarka da sababin wannan aikin. Qalu bala, muka ce ya annabin Allah, sahabban annabi kenan, bala ya rasulullah, muna so, gaya mana. Hadisi ne dogo. Kala, sai annabi ya ce isbagul wudu'i, cika alwala, ga mahallin karatun. Isbagul wudu'i, cika alwala, yin alwala cikakkiya, alal makari, a lokacin ki, shine lokacin sanyi, ga ya gabato mu yanzu, lokacin sanyi kenan. Suka ce alal makarihi, sun fassara da fassara ƙwaya biyu. Suka ce alal makarihi a lokacin da ake tsananin sanyi, alal makarihi lokacin da kake fama da rashin lafiya, jikinka baya son taɓa ruwa, hususan zazzaɓi. Suka ce alal alam shadidi, alal bardi shadidi, duk shine alal makarihi, lokacin da ake tsananin sanyi sai ka cika alwala kamar ga sannan burara ake wani amma in baka wasa ba a samu lum'a, to kai kuma sannan ka yi uku uku din. Ko kuma lokacin da kake fama da rashin lafiya, kana karkarwa, an gane, jikinka baka son taɓa ruwa, amma daure wanke kai zai ƙara ma daraja, sannan zai ma kankara nan zunubai in kai irin wannan. Shine alal makarihi, isbagul wudu'i alal makarihi shine mahallin karatun. Amma abubuwa ne guda uku da annabi ya faɗa wanda suke kankarar zunubi din, suke kuma ɗaga darajar mutum. Wa kasaratul khuta, da yawan taku, ilal masajidi, zuwa masallatai. Suka ce me ma'anar yawan taku zuwa masallatai? Ko dai ka zaɓi masallaci mai nisa, ko kuma saboda yawan zuwa masallaci da kake akai akai, kai baka sallah a cikin gida. Duk sallar farilla ba a yin ta a gida. Yawan kaiwa da kawowa masallaci wannan yana ƙara daraja. Da zarar an yi kiran sallah, ta masallaci a yi sallar jami'i da kai, ko kuma lalibi masallaci mai nisa saboda taku ya yawaita. Duk sun ce yana ƙarƙashin wannan ma'ana. Wa kasaratul huda, yana jawo ɗaukaka, an gane, yana ƙara sa Allah ya ɗaga darajarka, yana kuma kankarar zunubai. Wantizaru salati, da sauraron sallah, ba da salati, bayan sallah. Fazalikumur ribadu, sauraron sallah ɗin nan bayan an gama sallar farilla, an gama azhar, ba inda zaka malami zaman ka masallaci ta karatun alqur'ani. An gane, sai ne suka ce almudawamatu, an gane, alal ibada, dawwama kan ibada shine ribadi. Wasu suka ce a'a, ai annabi ya fassara mana ma a hadisin, dan ya ce mana intizaru salati ba'da salati yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake rugurguzo na zunubi, sannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ɗaga darajar mutum da shi. Shine mutum an gama sallar farilla ya saurara ta azhar, ya saurara zuwa la'asar, an gama magariba ka saurara zuwa isha'i. Jama'a, ko daidai nan ka ringa yi, ka dawo daga wajen aikin ka, wataƙila kawo ni kana can wajen aiki, kawo ni kana can kasuwarka, idan ka dawo bayan magariba, malam yi zaman ka a masallaci sai isha'i ka dawo. Wannan maka kasa ko dan wannan a rinka yi jama'a, yana jawo kankarar zunubai, yana jawo ɗaukakar daraja. Shine fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu a ɗaya ruwaya kenan. Wa haddasana Qutayba, haka ne ko?
Wannan hadisi sahihi ne kamar da na gaya muku, Imamu Muslim ma ya fitar da wannan hadisi. Wa haddathana Qutayba haddathana Abdul Aziz bin Muhammadin an al-Ala'i, daga Ala'u nahawahu irin wannan hadisi. Wa qala Qutayba, sai dai Qutayba ya faɗa fi hadisi sojoji na mayaka aje akai a ringa jibgiya. Wannan ka'ida ce tun tale-tale kawai ya kabure su far muku, su higan muku, su ringa tawa a hankula har su zo su cin muku malam kuna bacci su karkashe ku. Wannan rashin kariya ne, wannan rashin tsari ne. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Lallai ne, lallai ne a ringa ɗibar wasu sojoji. Wancan zaman da suke shi ake cin riba da asala. Wannan ribaɗi da ake yi, to ga irin kwatankwacinsa za ka samu ladansa idan an gama sallah, an gane ta farilla, kai ma sai ka zauna kana sauraron wata sallah ka samu wannan darajar. Shine annabi ya ce wannan ma ribaɗi ne, wannan ma ribaɗi ne, wannan ma zaman iyakacin ce da kake neman, kana neman ka samu lada, domin an zo su ake fara karkashewa a cikinsu da sun ga magotan nan sun to su za su fallo a guje su zo su sanar da mutanen gari ga kafirai nan fa sun danno mu, kaga dan kada zuwa ce ku da yaki. To wannan ma lada ne mai yawan gaske. To ga kwatankwacin irin ladansa, intizaru salati ba'da salati fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu, inji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi ana aliyin, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Ali, irin wannan hadisi. Wa Abdullahi bin Amrin, da Abdullahi dan Amru, muttafaqun alaihima. Abdullahi dan Amru, Imamul Buhari da Imam Muslim sun rawaito ruwayarsa irin wannan ruwaya. Wa bana Abbasin, Ibn Abbasin ma Muslim ya fitar da ruwayarsa. Wa Abidata, Abidata ma ya ka gane sahabin annabi ne, shi ma ya rawaito irin wannan ruwayar. Wa yuqalu, inji Abu Isa ya ce ana ce mar Ubaidatu bin Amrin, maimako kai mafataha Abida ko ka ce Ubaida bin Amru, kakka ɗauka ba mutum ɗaya ba ne, duk mutum ɗaya ne. Wasu suna cewa Abida, wasu suna cewa Ubaida. Dan Allah kuna ganewa, bitta sagiri kenan, duk mutum ɗaya ne. Wa Aisha ta haka na sayyida Aisha, wa Abdurrahman bin Aishin, da Abdurrahman dan Aishin al-Hadrami, Hadrami, wa Anas, da Anas. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa hadisu Abi Huraira, kaga hadisin nan na Abi Huraira fi hadha babi, a wannan babi hadisun hasanun sahihun, nan Imam Muslim ma ya fitar da shi. Hadisi ne mai kyau malam, hadisi ne gangariya. An kiyaye da kyau ko? Idan Allah ya kaddara mana gobe, na ga hadisin Imam Suyuti ya fitar da shi, dogon hadisi ne a cikin ainihin wato Jami'us Saghir, a cikin sahihu na Jami'us Saghir da Albani ya inganta shi, dogon hadisi ne. Ana gane da kyau ko? Ma'anonin da suke ƙara shigi dan mu ƙaru, dan hadda wata addu'a a ciki, an gane, da annabi ya koyar. Hadisi ne dogo, in Allah ya yarda gobe zan ɗauko mana Jami'u Sagir ɗin, za mu karanto shi dan za mu ƙara ƙaruwa. Hadisi ne wanda an gane annabi yake cewa na ga Ubangiji na ƙuru-ƙuru da ido na. Suka ce ai fi a hasan suratin, suka ce a cikin bacci yake nufi. Ya ce na ga Ubangiji na a cikin bacci, a cikin kyakkyawar sura. An gane, sai Ubangiji ya ce ka san ayyukan da bayi, ayyukan da ainihin wato mala'iku maɗaukaka suke rigima wajen ɗaukar aikin su kai wa Allah. Mala'iku ba fi ma yaktasimu al-mala'ul a'la, mala'iku maɗaukaka suke rigima, ka san ibadar da suke rigima a junansu wajen ɗaukar takaiwa Allah, rububi ake yi a ɗauka a kaiwa Allah. Annabi ya ce ban sani ba. Ya ce sai Allah ya dafa ƙirjina da hannunsa, ya ce har sai da na ji sanyin hannun Ubangiji a hannuna, a ƙirjina kai. Ya ce shikenan, sai Allah ya kimsa min ilimin, kawai sai na ringa bayani, sai na rinka bayani. To Allah da gobe zan zo da hadisin, dan na dan bambanta shi ne a kaina. Dan Allah ana ganewa, yasa nace a bashi zan je in ɗauko shi gaba ɗaya full. To ai irin wannan hadisi, wannan hadisin ne nan tsakure mana na wannan ruwaya dan ya kawo mana mahallin karatun. Dan Allah ana ganewa, shine menene isbabul wudu'i, ba shine mahallin karatun ba? An gane da kyau ko? To shine tsakuro mana, amma dogon yana da kyau, dan da wata addu'a tana da kyau ma, ita ma addu'ar mu lazamce ta, dan annabi ya lakanta mana mu rinka yin ta duk gurbin sallah. An gane, wanda tana da cikin azaka da ake na gurbin sallah. In Allah ya da to ita nake so ma in kawo ta din dan mu kiyaye ta, to na dan manta ta. Allah ya kai mu gobe. Wala ala'u, inji Imamu Tirmidhi ya ce kaga Ala'u bin Abdurrahman ɗin nan huwa Ibnu Yaquba, shi Abdurrahman din ake nufi, dan Yaqubul Juhani ne al-Urqi, wa huwa siqatun. Shi al-Ala'u yake so ya hukunta ma fa, ba Abdurrahman yake so ya hukunta ma ba. Shi Ala'u ɗin nan, an gane, dan Abdurrahmani siqatun, mutum ne siqa inda ahlul hadisi, a wajen malaman hadisi. Me ma'anar hakan?
Ma'anar hakan yanzu Ala'u ya zo mana da wani ƙari na cewa fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu salasan. A waccan ruwayar ai cewa yi fazalikumur ribadu so ɗaya, ko ba haka ba ne ko? To a'a, sai nan Imamu a Turmuzi yake so ya tabbatar mana Alawu ɗin nan ƙarin nan da yayi ƙari ne wanda za a iya karɓa, domin shi ma suka ne a wajen malaman hadisi. Ƙarin nan da yayi ƙari ne na hadda. In waccan ruwayar baka ji an ƙara ba, a nan da Ala'u ya yi mana ƙarin nan ƙari ne na shi a karan kansa, siƙatun ne inda ahlul hadisi, don haka siƙa ne. Wannan ruwaya, wannan ziyada za a karɓe ta. Da Ala'u ya yi ke cewa annabi ya faɗa a ƙarshe cewa yi fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu salasan. Wannan ruwaya ce da za a karɓe ta, ingantacciya ce. Babu ma ja a fit tamadduli ba'da al-wudu'i, haka ne ko? Babin da ya zo kan bayani akan share ɗau amfani da hankici ba'da al-wudu'i, bayan an yi alwala, kai amfani da hankici ko kai amfani da tawul ko kai amfani da cunar rigarka ka ɗan goggoge ruwan alwalar da kai alwala na fuskar ka ne ko na ainihin wato gaban alwala ne, shine attamandulu. Ma ma'ana attamandulu? Min al-mindilu. Ma ma'ana mindilu? Hankici, ko ka ce hand kicip, ko haka suke cewa da turancin ko ai hand, an gane hankici da ake ɗauka a hannu a ɗan riƙe haka, da hannu ake da ƙasa ake ɗan goggoge jiki, shine da larabci muke ce man mindilu. Ina fata an gane amfani da hankici. Haka da Hausa kenan. Ni yanzu na faɗa na ce hankici, ai Hausa ce, ai turanci ne, ai daga hand ne, hand kicip, ko ba haka ba ne? Ai turanci ne. Mu kuma ka san duk abin da muka ga ba za mu yi ba mu markaɗe shi. Kamar yanzu fan, yanzu fan ɗin nan ne mu ce fanka kawai, ko ba haka ba ne? Ba haka ba, duk abin da mu muka ga zai fi mana sauƙi mu Bahaushe kawai hemi, an gane? Kamar alayyahu ne, ai ille iho ne, in yamuranci ne ki ta wani ille iho, eh in yamuran ya ga ce alayyahu, ba shi kenan ba. Duk abin da muka zai fi mana sauƙi malahi mu markaɗe shi, hankici, ba shi kenan ba. Ka gane dai amfani da hankici bayan da aka gama alwala a goggoge ruwan alwalar da shauransu, shi yake so ya mana bayani a nan. Ana gane karatun da kyau? Amma hadisi ne wanda bai inganta ba. Da Hausa zalla.
Ana cewa adiko.
Ya ke ce mar? Adiko. To kaji ni ban sani ba. Eh, da Hausa sallah kuna ji shi wannan hankicif din dan da ma turanci ne yanzu hankicif na ga maka markaɗe shi muka kawai da yin mana sauƙi. An gane da kyau ko? To amma kaji ya ce da Hausa na ce mar me? Adiko, adiko. To amma dai kaji wasu suna cewa adiko dan kwali ne. To kaji dai, to kaji dai da kallabi adiko. To kaji kuma amma dai a ji a ƙara bincike gobe sai a zo mana da karatun, ko ba haka ba ne? Eh, da Allah ƙara zuwa a bincike a Hausa yanzu gobe ya ce da Allah hankicif ɗin nan dan ƙaramin abu da ake dan goge-goge da shi ya sunansa da Hausa ne? Dan yanzu da Hausa ta muka ga ta markaɗe saboda cakudi da muke yi da waɗanda ba Hausawa ba. Mun yi cakudi da Turawa, haka mun ɗau kalmomin su, ko ba haka ba ne? Aka ce yanzu aka ce kai Hausa ta awa guda ba za ka iya ba. Zallar Hausa sai ɗan ƙauyen da bai taɓa shigowa birni ba, ɗan ƙauyen da bai taɓa shigowa birni ba, bai taɓa cakuɗi ta kowace ƙabila ba, illa tsagwaron Bahaushe ne, shine zai ma Hausa gangariya ta awa ɗaya ko awa biyu ma. Amma yanzu mu da muke binni sai na haɗa da Inyamuranci, na haɗa da Yarbanci, na zauna da su, sannan in haɗa da Turanci, in haɗa da Nufanci. Yanzu zai kawo mana babi akan haka. An gane shin ya halatta ko bai halatta ba? Bari mu ji. Haddasana Sufyan bin Waki'in bin al-Jarrahi, sun ce shine sababin da hadisin bai inganta ba. Babban malamin Imamu Tirmidhi ɗin rarraunan mutum ne, shine wa Sufyan bin Waki'in ɗin nan da'ifin mutum ne, amma ya karɓo karatu a wajensa. Sababi na farko kenan. Haddasana Abdullahi bin Wahab an Zaid bin Hubab an Abi Mu'adh, shine sababi na biyu. Abu Mu'adh ɗin nan shi ma da'ifi ne, shi kansa Imamu Tirmidhi ɗin ya da'afa shi, amma in ji Mubarakfuri ya ce kai ba ma da'ifi ba ne, mataruki ne. In ka ji an ce mutum mataruki ne to ya fi a ce da'ifi ne, dan mataruki hadisin sa wani sa'in baya dagawa. Ka san ma'anar mataruki? In ka ji an ce turika to hadisin sa ba za a ce da'ifi ba, ya ce da'ifun jiddan, dan yana wa mutane ƙarya ne. Ba fa annabi yake ƙarya ba. In dai yana wa mutane ƙarya, yayi masa ƙarya, ba a ɗaukar hadisin sa. To a ka'idan malamai za su ga ce tarakuhu, duk malamai sun bashi. Idan sun ce tarakuhu to fa huwa mataruku. To hadisin sa in ya rawaito yana da martabar da'ifun jiddan, ba da'ifi ake cewa ba. Ana ganewa?
Wannan shine dalilin da wannan isnadi na wannan hadisi, wannan isnadi bai inganta ba. An Zuhri, an Urwata, ana Aishata, daga sayyida Aisha qalat, tace kana li rasulillah hirqatun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani hankici, yana da wani dan kyalle. Kaga da Hausa za mu iya cewa kyalle, an gane ko? Da Hausa kenan, dan kyalle ba turanci ba ne ko ba wani dan kyalle, yana da kyalle yunashifu biha, da yake goggoge jikinsa, fuskarsa da gabansa na alwala, ba'da alwudu'i, bayan yayi alwala, shine yunashifu, an gane, goggogewa, an gane. Annabi yana da hirqatun, wani dan kyalle, yunashifu biha, da yake goggoge jikinsa, an gane, biha, da ita, ba'da alwudu'i, bayan alwala. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aisha ta, kun ga hadisin nan na sayyida Aisha, laysa bil qa'imi, bai inganta ba. Kaga ya hukunta mana shi, shine ma'anar laysa bil qa'imi. Wala yasihu anin nabiyyi, ya ce kuma baya inganta, ba a sami inganci ba daga annabi fi hadhal babi, a wannan babi, shay'un, babu wani hadisi da ya tabbata akan wannan shafa, shafe wannan. Ina fata an gane, babu wani hadisi da ya tabbata ya inganta. Malam yake cewa illa hadisi ƙwaya ɗaya rak da shine ya tabbata, in ji Mubarakfuri. Ya ce amma ni ma ban ga isnadinsa ba, ban gan shi ba. Ya ce amma na samu labari Imamun Nasa'i ya fitar da shi a cikin ainihin wato al-Kubra ɗinsa, Sunan al-Kubra, ba cikin Mujtaba ɗinsa ba. Ya ce amma in ji Mubarakfuri, ya ce ni ma duk kwakwale na ban ga isnadinsa ba don bi diddiginsa in hukunta shi. An kiyaye da kyau ko? Amma dai shi Imamun Nasa'in ya ce bi sanadin sahihin, ya ce hadisi ne mai sanadi mai kyau. Ana kiyaye da kyau ko? Amma Mubarakfuri ya ce ban gan shi ba. Ya ce wa Abu Mu'azin, in ji Abu Isa, ya ce kaga ba Abu Mu'azin ɗin nan, ya ƙuluna, malamai suna cewa huwa shi din wa huwa Sulaiman bin Arqam, shi ne Sulaiman bin Arqam, wa huwa da'ifun, sun ce da'ifi ne Abu Mu'azin ɗin nan. To shine malamai suka ce kai bal ba za a ce man ma da'ifi ma, matarukun ne shi Abu Mu'azin ɗin nan, shine Sulaiman bin Arqam. Inda ahli hadisi, a wajen malaman hadisi sun ce da'ifi ne. Wa fil babi, kai a wannan babi, an Mu'az bin Jabal, an rawaito irin wannan hadisi da sayyida Aisha ta rawaito daga Mu'az dan Jabalin, shi ma kuma da'ifi ne. حدثنا قتيبة حدثنا رشدين بن سعد, kaji ba, kaga Rashidinu ayar rauna ne shi ma ko? To shi ma bai inganta ba. Ana Abdurrahman bin Ziyad bin An'um, ana Utbah bin Humayd, an Ubadah bin Nusayyin, ana Abdurrahman bin Ganmin, an Mu'az bin Jabal. Ga ruwayan Mu'az din, ba can ma ya gaya ma ba, to ga ruwayan Mu'az bin Jabal din gashi zai kawo ma ita. Qala Mu'az bin Jabal ya ce ra'aytu an-nabiyya, na ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, idza tawadda'a, idan yayi alwala, masaha wajhahu, yana shafar fuskarsa, bi darafi saubihi, da gefen tufafinsa. In ya gama alwala, gefen tufafinsa, kaga ai kamar hankicin din can ne, almundili ne, sai ya goggoge ainihin ruwan fuskarsa da hankicin ɗinsa. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun garibun, wannan ma hadisi ne rarrauna, wa isnaduhu dha'ifun, isnadin sa rarrauna ne, domin me? Wa Rashidinu bin Sa'd wa Abdurrahman bin Ziyad bin An'um al-Ifriqi, mutumin Afirka ne al-Ifriqi, yudha'afani fil hadisi, dukkan su raunana ne su biyun nan, duk ana rauna su, ana raunana su a ilimin hadisi. Malaman hadisi sun ce dukkan su raunana ne. Wa qad rakhasa qaumun, amma wasu mutane, min ahlil ilmi, ma abota ilimi, sun yi rahusa, min ashabin nabi, daga sahabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, attabi'una kenan da tabi'i tabi'ina, sun yi rangwame fitaman duli, wajen shafe ruwa, wajen amfani da ainihin kyalle a shafe ruwan alwala, ba da wudu'i, bayan an yi alwala. Kaji ya ce malam, wasu malaman sun yi rusa. Waman karihahu, wanda ya ce makaruhi ne, an samu wasu malaman sun ce makaruhi ne. Annama karihahu, ya karahanta shi ne min ƙibali, ta ɓangaren annahu ƙila, saboda an ce innal wudu'a, kaga ita alwala, yuzanu, ana auna ruwan. Wai sai yasa ya ce to makaruhi ne a share shi. Kuma wannan hadisin shi ma bai inganta ba, shi ma bai tabbata ba. Ai saboda an ce Shi ma babu isnadi. Wasu malaman ne kenan suka ce ai wai ruwan alwalar da kai amfani da shi ranar alkiyama ana auna shi. An gane, in aka auna shi kuma wannan awon zai sabbaba ma samun lada. To in kuma ka shashare fa, kaga kamar wato ka share ruwan alwalar. A nan ma sai wasu malaman suka ce to ayan an ce ana auna ruwan alwala, ba ce aka ana auna ruwan alwalar da ka shashafa a jikinka ba, shi gwargwadon ruwan naka za a auna. Don haka in ka share ma wannan danshin da yake fuskar ka ai ba laifi ba ne, ba shi da alaka da wancan. Wani suka ce yana da alaka da wannan ruwan ma, sai yasa su suke ganin makaruhi ne. Imamu Tirmidhi ne da yake ma wannan bayanin, ya ce warwaya zalika, an rawaito wannan maganar cewa innal wudu'a ko cewa ruwan alwala yuzanu ana auna shi. A ina aka karɓo wannan ruwayar? An Sa'id bin al-Musayyib wa Zuhri. Ga hadisin nan, haddasana Muhammad bin Humayd, ai ma'ana asari ne nan ba hadisi ba, ku rinka kiyayewa. Haddasana Muhammad bin Humayd ar-Razi, haddasana Jarir, qala Jarir ya ce haddasani Ali bin Mujahid anni, kaji fa, wa huwa indi thiqatun. To gashi hadisin man haddasa kenan wa nasiya. Inji Imam Tirmidhi ya ce yau ga hadisin man haddasa wa nasiya daga manyan manyan malaman mu jama'a. Akwai babi kamar Khatibul Baghdadi, kamar Imamu Daraqutni sun yi littafi mai suna Akhbaru man haddasa wa nasiya, labaran manya-manyan malamai ko manya-manyan sahabbai ma ko tabi'ai da labarin hadisi, daga ƙarshe kuma suka manta da hadisin nan, aka zo daga baya aka ƙara tunasantar da su wannan hadisin, suka ce kuma sun tuna, ko kuma suka rinka zantarwa su ce amma ɗaya daga ciki. Gashi Imamu Tirmidhi yanzu ya kawo ma Jariru ɗin nan, kuna gane Jariru ɗin nan ko? Ƙala ya ce haddasani Ali bin Mujahidin. Ali bin Mujahidin ɗalibinsa ne fa, ɗalibin Jariri ne. Ya ce to Ali bin Mujahidin shi ya zantar da ni anni, ai kun ji ko? Na ma'ana anni daga wajensa shi Jariru ɗin ya ce ni na gaya mar, ni kuma na ce na gaskiya na manta. Ya ce ai koran ka daɗe kai ka gaya min, ai ko aka ramaka Allah kai ka zantar da ni labarin nan. Shine Jariri ya ƙara dawo da karatun yake gaya wa al'umma, ya ce to ɗalibi na Aliyu bin Mujahidin shi ya tunasantar da ni hadisin nan, ya ce ni na faɗa ni na gaya mar, kuma wa huwa indi, a wajena shi ɗalibin nan nawa Aliyu bin Mujahidin sikatun sika ne. Kaji manyan manyan malamai malam masu adalci. Ya ce Aliyu ɗin nan na yadda da shi, ba zai mun karya ba. Kuna gane karatun fa? Da ya ce ni na faɗa mar na yadda, shi ya kiyaye, ni na manta. To shi yake ban labari, ya ce ni na bashi labarin nan, na ce an Sa'alabata, na karɓo karatun nan daga Sa'alabatu, an Zuhuri, na karɓo karatun nan daga, ya karɓo daga karatun nan daga Imamu Zuhuri. Ƙala Imamu Zuhuri ya ce innama kurihal mindilu, an karhanta amfani da hankici wajen goge ruwan alwala ba da wudu'i, bayan alwala, da annal wudu'a, saboda ruwan alwala yuzanu, ana auna shi. Asari ne, ba batu ne daga bakin annabi ba, batu ne daga wajen wa, ko dai Sa'id bin Musayyib ko kuma wa, ko kuma ainihin Imamu Zuhri. Dan Allah kuna gane karatun? Wai inji Imamu Tirmidhi yanzu ne mana bayani, share ruwan alwala bayan ka gama alwala jama'a ba makaruhi ba ne. Amma wanda suka ce makaruhi ne mutum biyu ne, ko dai Sa'id ibn Musayyib ko kuma Imamu Zuhuri. Amma Imamu Zuhuri shi ga abin da ya kawo dalili, ya ce saboda ruwan alwala ana auna, amma ba ainihin nassi ne da ya jingina shi zuwa wani sahabi ko wani annabi ba, ko annabi. Dan Allah kuna ganewa, a karan kansa ne ya faɗa. To shine nan Imamu Tirmidhi yake tantance mana yadda ma abin ya faru. Jariri ne ya ɗauko mana wannan ruwayar, ya ce amma ni na manta, ɗalibina ne ya tuna mun. Don haka wani karatu ne na musamman da Imamu Tirmidhi yake so ya ƙara koya ma. Daga cikin manya-manyan malamanmu akwai wanda haddasa wa nasiya, zai zo ya faɗi labarin, da an zo ana baka labarin ya ce aiko na manta, an muna yi ko ya ce aiko na manta. An gane da dama akwai ɗansu abokan karatu na su neman haka, sai aiko malam wallahi kai ka faɗa mana haka, in ce gaskiya na manta saboda ku ji ba ci ban rayuwa. Ya ce aiko tabbas. To kaga in kai dare ɗaliban sai ka iya karɓa, kai ma ya iya faɗa nan gaba, ko ba haka ba ne? In baka yi dare ba ya ce a ni dai har yanzu ban yarda da shi ba, wani ya faɗa min, amma ni ne ma ina kokwanton wannan ɗalibin nawa, kamar yadda wannan bawan Allah kaga shi ya wasaka ɗalibin nasa ya ce a'a ni na yarda da shi, tunda ya ce daga waje na ya karɓa, gaskiya suka ne a waje na. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Amma a nan shi ma malamai sun ce, ina zuwa, shikenan. Malamai sun ce kamar yadda nan malam ya kawo mana cewa ba matsala, an gane, tunda gashi an samu wasu malaman sun ce an ga idan ka share ruwan alwalar da kyalle Ba matsala ba ne. Eh, an gane ko? Eh, ba za a ce makaruhi ba ne, kamar yadda ya fara gabatar da fatawar malaman farko cewa ba makaruhi ba ne. Wanda ma suka ce makaruhi ne, su suna ganin ga illa sababin makaruhin dan kada a rage ma lada ne na nauyin ruwan alwalar. To sai suka ce to ai ko da na nauyin ruwan alwalar ne wanda aka shafe a jikinka, ai ya bambanta da wanda ka ana nufin ruwan da kai alwala da shi ne, saboda ruwa ne mai albarka, shine za a auna shi ya ƙara ma kima da daraja da lada. An kiyaye da kyau ko? Amma ba ana nufin wanda ka shafe ba ne. Allah ka datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin. Ina jinka.
Malam, akan maganar tattaki zuwa masallaci, na samu wata tattaunawa cewar wanda ya hau mota ma ya tafi wani masallaci mai nisa yana da ladan.
In Allah yadda muna sa rai, in Allah yadda muna sa rai. Sai dai a nan wajen kai ba ka san ba zai zama wanda ya tattaka da kafa ba da wanda ya tafi a mota. Amma muna sa rai duk mutumin da ya tafiya zuwa masallaci a mota da wanda bai tafi a mota ba, ba za ka ce wanda ya tafi a mota ba ya da lada ba, tunda tattake. Amma wanda ya taka da kafarsa, da kafarsa mala, zahirin hadisin sa ya fi lada, saboda akan ce duk tako ɗaya akan kare zunubi, duk tako ɗaya a daga darajarsa a bashi lada. An gane? Da wanda ya tattaka a kafarsa da wanda ya tafi a mota, wanda ya tattaka a kafarsa wata ila ya minti 15 ko ya minti ko ya rabin awa, wanda ya tafi a mota wata ila minti 5 ya je. Dan Allah ladan sa zai zama da. Amma ba za mu kore wa wancan wanda ya tafi a mota mu ce ba lada ba. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. Wani ne yake cewa wai malam wannan hadisin nake so a fassara min, to kai mun haƙuri sai gobe. Yau na ga lokaci ya to ina jin ka. Yauwa, ka kyautata. Na ce wai shawara ce ta ɗan zo min a raina a karatun da muke a nan masallacinmu na Turba, an gane, na Shakka Mahmudu Jafar, malam ainihin Jafar Mahmudu Adam, cewa ko Musa Adabu Zufafi na Muhammadu Nasiruddin Albani, wanda yake jero mana laduba na yadda za a tare da amaryarka, hususan tunda akwai samari a cikinmu da kafin Allah ya rubuta mana wai mu ƙara samu wani littafi da muke tunani shi muke so mu sa, wanda za mu ɗan jima muna yi, da na ce ina muradin mu sa irin hadisi, irin littafin da ya tattare mana falalar sabon annabi, kamar da muka ce a Sahihul Musnad ɗin nan na Mustafa Al-Adawi, da na ce na fi son a ce mun sa shi dan da buƙatuwar a irin wannan yanayin a ce akwai wani makaranta da za mu ware ita kuma dan yin bayanin falalar sabon annabi. Ai a wannan lokacin akwai, to shi kuma babu littafin yanzu a kasuwa, babu shi. Eh, ban ji ba. Ban ji ba. Eh, kun kusan ƙari ko? To ai kaji, ai da man dai Allah ya rubuta din za mu iya, tunda Asabar muke yin sa. Mu duk Asabar ne a bayan magariba ne kuma zuwa isha'i muke yin sa a nan masallacin mu na Juma'a nan Turba kenan. Duk bayan magariba zuwa isha'i muke yi. Dama idan shawarar ta tabbata, na gan shi da yawa ne a Tsandari ya buga shi, kuma daman nawa ya karɓa ma ya buga. Dan ni nawa irin bugun Saudiyan ne na ainihin wato saye shi a lokacin ma ₦1000 na saye shi. To nawan ya karɓa ya je ya ƙara bugawa, dan yana da maɗaba a Kaduna da ake mabugu, ya buga shi. Da ₦100 100 yake salama, amma yanzu ya ce 500 500. Saboda yanayi na Buhariya, yanayi na yanayi, ko ba haka ba ne? Kar ku ce wai ina ta komai yanzu za ku ga ya tashi, ya yi goron tashi ma malam, sai dai addu'a, sai dai du'a'i, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya tadar da mu. To idan yanayin ya tabbata kuna ganin shawara din tayi, in kuma kuna ganin da wani shawarar wani littafin, to da ya ƙara kawowa sai mu samu mu sassai littafin 500 500 ne. Dan na tambaye shi na ce ba rage, ya ce ai haka ne. To kuma na ga da yawan da zai isa kowa ya dan mallaka. To in Allah ya kaddara in aka siya, ko da sati na sama sai mu fara. Ba za mu ce satin nan mai zuwa ba, tunda yanzu aka sanar da littafin, to sai mu bari daga nan zuwa ainihin Asabar mai zuwa, zuwa zama ta sama, kaga ba maki duk kowa ya dan mallaka, ko mutum 10 muka samu sai mu fara. An gane, bayan magariba zuwa isha'i muke a masallacin mu na Juma'a na nan Sharaɗa na nan Turba. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. امين الرحمن الصالح.